Masallaci na Usman bin Affan, Ƙofar Gadon Kai, Kano, Najeriya. Muna kitabun tafsir. Jiya mun gama tafsirin a suratul Alƙalam ko Nun wal qalami ma yasturun. Yau za mu tashi a tafsirin suratul Haqa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Haqa. Ishatin, na'am, hadisi ɗaya, hadisi ko ɗaya ba mu tsallake ba ko insha Allah. Ko hadisin Adam, sami'tu Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu yakshifu rabbuna an saqihi fayasjudu lahu kullu mu'minin wa mu'mina wa yabqa man kana yasjudu fi dunya riya'an wa sam'atan fayadhhabu liyasjuda wa ya'udu dhahruhu tabqan wahidan. Mun karanta. Sai wani hadisi? Na'am, shine wannan mun karanta shi. Eh, mun karanta shi. Wannan shine hadisi mu na ƙarshe. Yace ishatin radiya, ishatin radiya a cikin surar akwai yuridu fiha ar-rida al-qadiya al-mautata al-ula allati muttaha thumma uhya ba'daha, ko muttuha thumma uhya ba'daha, min ahadin anhu hajizin. Ahad yakunu lil jam'i wa lil wahid. Wa qala Ibn Abbas al-watin niyat al-qalbi. Qala Ibn Abbas tagha kasura. Wa yuqalu at-taghiya بطغيانهم, ويقال طغت على الخزان كما طغى الماء على قوم نوح. غسلين ما يسيل من صديد أهل النار. وقال غيره من غسلين كل شيء غسلته فخرج منه شيء فهو غسلين فعلين من الغسل من الجرح والدبر. أعجاز نخل أصولها باقية بقية. Ita suratul Haqa ita ma sura ce 'yar Makka. Adadin suratul Haqa ayoyinta guda 51, tana da aya 51. A cikinta akwai inda Allah ya ce ishatin radiya, rayuwa da Allah ya yadda da ita shine ishatin radiya, rayuwa da Allah ya yadda da ita. Yan aljanna suna rayuwa rayuwar da Allah ya yadda da ita. Fa huwa fi ishatin radiya fi jannatin aliya qutufuha daniya kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. Sai alqadiya. Kalmar alqadiya ana nufin almautatul ula, mutuwan nan allati mutuha summa uhya, mutuwar da mutum ya mutu ta farko sannan kuma aka tashe shi, wanda kowa sai ya yi ta. Kanatil qadiya, mutum zai ce ina ma da mutuwa ta kasance a kiyama. In mutum ya ga tashin hankali sai ya ce ya laitaha kanatil qadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya, halaka anni sultaniya. Alqadiya ana nufin idan mutum ya ga tashin hankalin da yake cikin kiyama zai ce ya Allah ina ma da na mutu. To ya manta ya yi mutuwa farko ya zo kiyama kuma. Tunda ka mutu aka tashe ka zo tashin kiyama, ai babu wata mutuwa kuma, zance ya ƙare. Badaha.
To Allah ya ba mu dacewa. Sai min ahadin anhu hajizin, min ahadin anhu hajizin. Wannan ahad din yana zuwa lil jam'i wa lil wahid. Ba wani mutum, kaga kana nufin kowa a cikin mutane, sannan kuma kana iya nufin mutum ɗaya in ka ce ahad. Kenan kalma ce da tana iya ɗaukan mutane da yawa kuma tana iya ɗaukan kaɗan, ko dai ta ɗau jam'i ko ta ɗauki wannan. Ba wani wanda ya isa kare ka daga azabar Allah, ba wanda zai maka hajiz ya tsare ka daga azabar Allah in Allah ya zo azabtar da kai a kiyama. Qala Ibn Abbas alwatin, an gane ko alwatin ana nufin alwatin wato niyat alqalbi, wato jijiya ta zuciya wanda wannan jijiyar in ta tsinke shine mutum zai mutu, shine niyat alwatin. Kalmar watin tana nufin jijiyar da take haɗe da zuciya, jini yana kaiwa zuciya, in ta tsinke to mutuwa ta zo. Sai kalmar ɗaga. Kalmar ɗaga ana nufin kasural ma hatta ala fawqal jibali, ruwa ya yawaita ya cinye gari har ya je saman duwatsu. Wani ana nufin a lokacin dufana kenan, lokacin dufana. Idan ruwa yayi yawa yayi yawa ya zurfi har ya kai zira'i 15, shi ma ana iya ce da shi ɗaga. Sai kalmar at-taghiya bi dughyanihim, fadharhum fi dughyanihim ya'mahun. Kalmar dughyanihim ana nufin kufrihim, rabu da su cikin kafircinsu, su je su yi ta kafircinsu. Akan ce dagat, dagal ma'u hamalnakum fil jariya linaj'alaha tazkiratan wa ta'iyaha udhunun wa'iya. Kalmar dagat akan ce ruwa ana ce mai daga, iska ma ana ce mata dagat, ta tashi ta daga. Shine ce alal khuzzani fa kharajat bila dhab, iskar da ta fita babu iyaka ta halakar da samudawa. Iskar da ta fita ta halakar da samudawa ita ake nufi. Kama dagal ma'u ala qaumi nuhin, kamar yadda ruwa ma ya yi wuce gona da iri ya halakar da mutanen annabi Nuhu a ruwan tufana, to su ma samudawa iska Allah ya halakar da su da iska. Abinda ake nufi mutanen Annabi Salihu su ne samudawa, Allah ya halakar da su da iska. Mutanen annabi Nuhu su kuma Allah ya halakar da su da ruwa. Duka Allah mai iko ne ya halakar da ɗan adam da komai, ya maka azaba da ruwa in yana so, ya maka azaba da wuta in yana so, ya maka azaba da iska in yana so, zai iya kashe kama da yunwa idan yana so. Da haka Allah mai iya komai ne gabawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratu Sa'ala Sa'ilun. Anan Imam Bukhari bai kawo wani hadisi ba saboda ba wai dan babu hadisin ba ne, amma hadisan ba su cika sharaɗinsa ba, ba su cika mai ba, ba su cika sharaɗin shi a Imam Bukhari ɗin ba. Idan hadisi bai cika sharaɗinsa ba sai ya bar shi kawai haka, sai ya bar babin bai kawo hadisi ba, sai ka nemo shi a wasu riwayoyin tunda yana da ƙa'idojinsa. Sai kalmar alfasilatu, asgharu abaihi alqurba ilaihi yantami man intama. Sai lishawa alyadani warrijlani wal atrafu wa jildatu ra'si yuqalu laha shawatun, wa ma kana ghayra muqtalin fa huwa shawan.
Sai izin da kuma izun, izin da izun, aljama'atu wa wahiduha izzatun. Sai yufidun, al-ifadu al-isra'. Suratu sa'ala sa'ilun bi azabin waqi', wannan ita ma 'yar Makka ce, ita kuma tana da ayoyi 44, ayoyinta 44. Wa fasilatihi allati tu'wi wa man fil ardi jami'an thumma yunji kalla innaha laza. Kalmar fasila ana nufin kamar kabila. Asgharu aba'ihi alqurba allazi fasala anhu, wato ɗaya daga cikin iyayensa wanda ya fito daga cikinsu. Ilaihi yantami man intama, duk wanda zai fito, duk wanda zai dangana zuwa dangana zai zuwa gare su. Kamar ana nufin kabilar da mutum yake dangantuwa zuwa gare su ko yake komawa zuwa gare su. Sai kalmar ashawa, ana nufin ko dai hannu biyu ko kafa biyu ko ɓangare kan naman kai ma, jildatun ra'as, fatar kai ana ce da ita shawatun. An gane ko? Kamar yadda fatan mutum ma, wannan fata ta ɗan adam ana ce da ita shawa, duk ma'anar kalmar ne. Amma kana min ghairi maktalin fa huwa shawa. Wal izun wal jama'atu, kalmar izun da al'izin ana nufin wato jama'a. Izin, al'izun duk ana nufin tarin jama'a, jama'atun tarin jama'a. Wa wahiduha izzatu, guda ɗaya ana nufin izza. Yace Bismillahir rahmanir rahim, suratu Nuh. Shi ma nan bai kawo wani hadisi ba a babin, saboda babu hadisin da ya cika sharaɗinsa. Nuhin alayhi salatu wassalam shine inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an yatiyahum azabun alim. Sai atwara, ana nufin tsauran kaza wa tsauran kaza. Yuqalu inda taw ada taurahu ay qadrahu. Wa makaru makaran kubbara, wal kubbaru ashaddu min al kibari, wa kadhalika jummalun wa jamilun li'anna ashaddu mubalagha. Wa kubbarun al Kabiru wa kubarun aidan bitakfif. Wa makaru makaran kubbara ko makaran kubara, ana iya cewa kubbara, ana iya cewa kubara bitakhfifi, ba sai an yi tashdidi ba. Wal arabu taqulu rajulun hassanun wa jummalun. Laraba sukan ce Hassan ko jummal. Da Hassan da jummal ana iya cewa husanun, ana iya cewa jumalun mukhaffafun, duk ana iya fada. Dayyara min daurin, walakinahu fai'alun min ad-dawrani, fai'alun min ad-dawrani kama qara'a Umar al-hayy al-qayyam, Allah la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum. Umar sai ce la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyam. Ana iya cewa al-hayy al-qayyam ko al-hayy al-qayyum. Wa hiya min qumtu, daga qumtu ne. Wa qala ghayruhu dayyara ahadan. Sai kuma tabara halakan, tabara ana nufin halakan. Wa qala ibn Abbas midrara, duk a cikin sura ne akai, yatba'u ba'dahu ba'dan. Wa qara azama. Suratu inna arsalna nuhan ita ma yar Makka ce, duk waɗannan surori na Makka ne. Ita kuma tana da ayoyi 28 ko 29. Inna arsalna nuhan ayoyinta 28 ko 29 a wani lissafi. Adwara, in an ce adwar wato a mataki-mataki, ɗauran kaza wa ɗauran kaza.
An halicci dan adam daga matakin mani ɗauran, matakin jini ɗauran, matakin gudan tsoka shi ma ɗauran. To shine adwara, nutfatan summa alaqatan summa mudghatan summa khalqan, sannan Allah ya halicce shi. Da Allah ya magana akan atwara. Sai kamar ya ce ana cewa ada daurahu ai qadarahu, to ana iya cewa daurahu qadarahu, matsayinsa, matakinsa, tajawazahu kenan. Sai wa makaru makaran kubbara, wannan ana nufin kubbaran ashaddu minal kibari. Kubbara da kibar da ɗaya ne, amma kubbaran ya fi nauyi daga jin kubbara ai ya fi kibar. Kamar yadda ake cewa jummal da jamil, li'annaha ashaddu mubalagha, jummal ashaddu, kubbar ma ashaddu, duk suna iya faɗa a larabci. Da kibar da alkabir da kubar aidan bitakhfif, duk ana iya faɗa, don nau'i nau'i ne na zancen Laraba. Wal arabu taqulu rajulun Husan wa Jumal, ko Hassan da Jamal. Husan, Jumal, wannan mukhaffaf ne. Sai dayyara, an ciro shi ne daga wato dur, a gida, gurin zama. Yace fai'alun ne na dawaran, ko kuma ana iya fassara shi da kewayawa, dawaran juyawa. Shi yasa ake ce da run about dawar, wato wurin juyawa, dawaran jujjuyawa. Sai diwar, diwar shi wannan ibdali ne aka yi, kamar yadda Umar yake karanta alhayyul qayyam maimakon alhayyul qayyum. Wa hiya min qumtu, asalinsa kenan daga qama ya qumu ne, qaywam, kamar yadda ake cewa qaywam, ba a cewa waznu fi al shi wannan. Wa qala ghayruhu dayyaran ahadan, sai tabara halakan. Wa qala Ibn Abbas midrara, yursilu sama alaikum midrara, ana nufin Allah zai saukan muku da ruwa daga sama, wani na biyan wani, mamakon ruwa. Yatbau ba'dhum ba'da. Malakum la tarjuna lillahi waqara, kalmar waqara, me yasa ba kwa neman wato tsammanin girma a wajen Allah? Waqara azama, kamar yadda Ibn Abbas ya fassara. Sai faɗin Allah waddan wala suwa'an wala yaghusa wa ya'uqa wa nasra. Waɗannan menene sunan nakin wadda da suwa'a da yaghusa da nasra, menene su waɗannan? Babun fi qawlihi waddan wala suwa'an wala yaghusa wa ya'uqa. Waddan ya ce a Nafe ya karanta a haka, wa fataha ghairuhu, wasu kuma sun yi mata fataha a wa nunan yaghusan wa ya'uqan, ana cewa yaghusa ya'uqa ko yaghusan wa ya'uqan da tanwini. Duk sunan naki ne a wadda na gumaka ne. Gashi zai bayani. Qala haddathana Ibrahim bin Musa qala akhbarana Hisham an ibn Jurayj wa qala Ata an ibn Abbas sarat al-awsan allati kanat fi qaumi Nuh fi al-arab ba'du. Yace amma wuddan, waddan, waddan menene waddan? Fakanat likulaibin bidawmatil jandali. Wa amma suwa'u فكانت لهذيل، وأما يغوث فكانت لمراد، ثم لبني غطيف بالجوف عند السبع، وأما يعوق فكانت لحمدان، وأما نسر فكانت لحمير لآل ذي الكلاع. أسماء رجال صالحين أصل كنن من قوم نوح. فلما هلكوا أوحى الشيطان إلى قومهم أن انسبوا إلى مجالسهم التي كانوا يجلسون أنسابا وسموها بأسمائهم، ففعلوا فلم تعبد حتى إذا هلك أولئك وتنسخ العلم عبدت. قال حدثنا إبراهيم بن موسى الفراء الرازي الصغير قال أخبرنا هشام شيني ابن يوسف الصنعاني دقى ابن جريج شيني عبد الملك ابن عبد العزيز دقى عطاء شيني عطاء الخراساني. Yace kalmar waddan da Allah ya ce waddan wala suwa'a, wasu gumaka ne a cikin wato jama'ar mutane Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam suke bauta musu. Wadda suwa'a gumaka ne da ake musu bauta. Ibn Abbas ya ce, kamar yadda ya ce an Ibn Abbas. A nan gurin akwai wani bayani da ya kamata ɗaliban ilimi su gane. Ata an kawo riwaya an ce waƙala ata, sai aka ce an Ibn Abbas saratil awsan, sai suka ce ata bai ji daga Ibn Abbas ba, daga bai ji wannan tafsiri daga Ibn Abbas ba. Ibn Jurayj bai ji tafsiri daga Ata ba al-Khurasani ba. Me ya faru? Littafinsa ya ɗauka daga ɗansa mai suna Usman, sai ya je leƙa ya karanta, sai ba da labari. To me yasa Bukhari ya fidda shi? Bukhari ya kawo riwayar ne saboda riwayar Ata ne Ibn Abi Rabah. Shi al-Khurasani baya kan sharaɗin al-Imam al-Bukhari. Wannan shine ƙarin bayani da ya kamata mu gane. Yace saratul awsan allati kanat fi qaumi Nuh, wannan gumaka ne a lokacin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ake bauta musu a cikin Larabawa, suka yi musu bauta. Waɗannan gumaka an ce sun nutse a lokacin ruwan dufana, da ruwa ya tafi, ruwa da ya ƙare sai shedan ya je ya tattono waɗannan gumaka. Da ana musu bauta, Allah ya kawo ruwan dufana ya share su ya binne su, suka shiga cikin tabo. Shedan saboda baya so a bauta wa Allah, sai ya je ya tattono gumakan ya fiffito da su. Iblis kenan, ya kakkafa su, ya ce wa mutane ku ci gaba. Me hikimarsa? Saboda shi daman shi dan baya so a bauta Allah, bakin ciki yake in ya ga an bauta Allah. Kamar yadda muka karanta cikin Bukhari nan, ko kiran sallah aka yi, shi dan in ya ji kiran sallah juyawa yake yi ya ta falla tusa yana guduwa. Wai shi a rashin hankalinsa, wai tusar da yake yi, wai ƙarar tusan ta hana kar a ji kiran sallah. Ya zo a riwaya ko sujada ɗan adam ya yi sujada, idan ɗan adam ya kafa goshinsa ya yi sujada, sai shaidan sai ya fashe da kuka, ya ta kuka. Me yasa? Sai ce an ce ɗan adam ya yi sujada, ya yi sujada, Allah ya bashi aljanna, ni kuma an ce na yi na ƙi na yi, ni kuma ya haɗa da wuta. Da ka iya baƙin ciki ya ga ɗan adam Ya yi sujada. To ba mamaki duk wani abu na halaka da kake gani dan adam ya halaka, shi ɗin ya halakar da shi. Yanzu kaga wannan gumaka da Wadda da Suwa'a da Yagusa da Ya'uqa, gumaka ne aka buga ruwa na dufa ne ya shanye su, amma bayan ruwan ya tafi sai da shedan ya bi duk inda suke ya tattono su ya kakkafa su, ya ce mutane a ci gaba da bauta. Kuma hakan ne aka yi ta musu bauta. Allah ya kiyaye. Dan wuta ya tafi wuta saboda dalilinsu. Dan duk wanda yake bautar gunki to dan wuta ne. To wannan kenan. Sai ce amma Wud, wannan gunkin na Kulayb ne. Fakanat li Kulayb, Kulayb ibn Abi Wabarata daga kabilar Qudaa, a wani wuri da ake ce da shi Daumatul Jandal. Daumatu Aljandal. Daumatul Jandal wani gari ne a Sham kusa da Iraq. To shi wannan gunkin a Wuddan, a mai gunkin wanda yake kula da shi Ibn Wabra daga ƙabilar Qudaa. A ina gunkin yake? A Daumatul Jandal. Daumatul Jandal ina ne? Wani gari ne a Sham a kusa da Iraki. A can suka yi ta fafatawa suna bauta wani Allah. Sai Suwa, gunkin Suwa na Huzail ne. Huzailu Ibnu Mudrika Ibnu Ilyas. Huzail Ibnu Mudrika Ibnu Ilyas Ibnu Mudar. A su kuma wannan suna kusa ne da Makka. Gunkin yana nan kusa da Makka, a nan ake masa bauta. Kaga kenan ba a wuri ɗaya suke ba. Allah duk ya haɗe su gaba ɗaya ce shirka ne. Sai ya gusa, ya gusa kuma na Murad ne. Wato Murad wata ƙabila ne a Yaman. Murad wata ƙabila ne a Yaman, ko kuma baban wata ƙabila ne a Yaman, dattijo ne uban wata ƙabila a Yaman. Sai kuma ya ce sun malibani Ghutaif, sai kuma ta zama ƙarƙashin Bani Ghutaif, su kuma su jama'a ne a ƙarƙashin Murad ɗin. A ina suke? Biljawf. Biljawf, Aljawf a wani wuri ne mai nutsuwa, aka gyara wani wuri aka ajiye su, a nan ake bautar. Ko kuma wani kwari ne Biljawf a Yaman, shi Jawf ɗin. Inda Saba, a daidai Saba. Ina ne Saba? Shine garin Bilkisu ɗin nan. An gane? Garin wannan basarakiya Bilkis. Laqad kana lisaba'in fi maskanihim aya. Dama wannan Saba ɗin a Yaman ne, a wajen Bilkis kenan. Sai Ya'uqa. Ya'uqa ta Hamdan ce. Hamdan ɗin ƙabila ce. Gunkin Ya'uqa na ƙabilar Hamdan ne. Sai Nasr, fakanat lihimyar. Gunkin Nasr, Waddan wala Suwa'a wala Yaghusa wa Ya'uqa wa Nasara. To wannan Nasara ita kuma ta ƙabilar Himyar ne, na Alizi Alkila ko Kala. Wannan sunan wani mai mulki ne cikin masu sarautar Yaman, Alidil Kila. Wani mai mulki ne cikin masu mulkin Yaman. To asalin sunan nakin Waɗannan gumakan asali tun farko sunannakin ba itatuwan ba fa, sunannakin da aka ɗauko aka sa musu asma'u rijalin salihin, sunannaki ne na wasu mutane, mutanen kirki. Sunannakin nan guda biyar sunan mutanen ƙwarai ne, wai dan a tsare tarihi, an gane ko? Sai aka sassaka wa gumakan nan sunan wannan mutanen kirkin. Idan baka gane ba, mutum ne ya yi abin arziki, ya yi abin kirki, don kar a manta da shi sai a yi hotonsa, sai a yi mutum-mutuminsa, sai a ce for history record. Su asali waɗanda suka yi mutum-mutumin waɗannan mutanen asali su sun yi ne da kyakkyawan niyya cewa Wadda mutumin kirki ne, Suwa'a mutumin kirki ne, Yagusa mutumin kirki ne, Ya'uka mutumin kirki ne, Nasara na biyar, duk mutanen kirki ne. A waɗannan yanzu sun mutu, ai bai kamata mu manta da su ba, tarihi bai kamata ya manta da su ba. Da haka a ƙirƙira mutum mutumin sun da babu kyamarar da za a yi hoto a lokacin, sai aka ce a ƙirƙira mutum mutuminsu, sai aka ƙirƙira mutum mutuminsu, kowa aka liƙa mai sunansa, wai kawai idan an zo wucewa a ga sunansu sai a tuna da su. Ha, mu ma yanzu ba muna yi ba, sai a sa university sai a sa sunan wani mutum na kirki, ko wata kasuwa sai a sa sunan wani, ko ba gane ba? Dan me ake sa? Dan a ta maimaita sunansa. Ko wani titi sai a sa sunan wani mutum da ya yi ƙoƙari a cikin al'umma, ya wani abun arziki. To wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, yana yi tun da. To kenan in kun lura, asalin waɗannan gumakan wato kuskure aka samu, an yi da kyakkyawan niyya a keeping history, tarihinsu mai kyau. Wallahi bayan lokaci ya yi tsawo, kawai sai ka ‘ya'ya da jikoki suka ce, a ai waɗannan su ne allolin iyayenmu ai. Fa ubidat, kawai sai aka kama bauta musu. A baya ƙananan yara da jikoki da suka zo ka ce, a ai lalle ya uka ɗin nan Allah ne, ya gusa ma Allah ne, Nasara ma Allah ne, Wadda ma Allah ne, kawai suke ta musu bauta. To wannan me yake nunawa? Yana nuna mana haɗarin ka ajiye gunki, ko ba komai, ko dan kwalliya ko dan ado kai, ba mamaki ‘ya'yanka da jikoki su zo su ce, ai babana wannan yake bauta. To daga nan aka ce haramun ne a rinka ajiye gunki. Kun ji dalilin haramcin mu'amala da gunki. To sun rayu mutane ne na kirki, salihin min qaumi Nuh. Falamma halaku, yayin da suka mutu, ar-rijalu salihun kenan, auha shaytanu ila qaumihim, sai shaydan ya ce ai abin da za ku yi, anin subu ila majalisihim allati kanu yajlisuna fiha ansaban, wuraren da suke zama, kujerun da suke zama, ku je ku kafa wasu gumaka, ku je ku kakkafa don kar a manta da su. Wasammuha bi asma'ihim, ku sa musu suna irin na mutanen. Fa fa'alu, suka yi haka. Falam tu'bad, a wancan lokaci a farko ba a yi musu bautar ba. Shedan daman in ya tashi halakar da kai a hankali zai bi ka, sai daga baya zurma ka rami.
Hatta idza halaka ula'ika, sai da mutanen nan, wato su da suka kakkafa gumakan da kyakkyawan niyan, suka kakkafa mutum mutuminsu da kyakkyawan niyan, da suka mutu, ya ce wata nasakha al'ilmu, wato ilimi ya canja, ilimi aka goge ilimi, ilimi ya tafi, jahilci ya biyo baya. Daɗin akwai ilimi, amma daga baya da ilimi ya kauce, jahilci ya biyo, zalatil al-ma'arifa kenan, ubidat, kawai shi aka kama yi musu bauta shi kenan. To kun ji dalilin ya gusa ya ƙuƙa nasara. Allah ya mana afuwa. To shi yasa a rataye gunki, rataye hoto a gida haram. Mutum ya ɗauki hoto ya liƙe a jikin bango ko hoton waye, haram. Ajiye gunki idol a falo, gunkin wani abu, haram a musulunci, haram. Sai annabi ya ce duk inda hoto yake ko mutum mutumi yake, mala'ikan rahama baya shiga. Duk wanda ya liƙe hoto a gidansa, duk wanda ya liƙe hoto a ɗakinsa, duk wanda ya liƙe hoto a falansa, mala'ikan rahama bai zai shiga ba. Da hoto da gunki. Yanzu abin da zai baka baƙin ciki, wasu za ka ga 'yan boko ba addini ba zuwa makaranta, sai ka ga mutum ya ajiye gunkin mutum a kafe akan teburinsa ko a ofis ɗinsa, ka ga gunki idol. Akwai haɗari. Wai me? Wai saboda turawa suna yi. Dan bature yana yi, kai da kake da musulunci, me ya kai ka na ɗaukan gunki ka je ka ajiye shi a falonka, akan kujerarka, ko ka ga akan dashboard na motar mutum, dashboard na mota, sai ka ga ya saka gunki. Su waɗannan turawan da kake ga suna yi, alama ne na cewa wannan abun suke wa bauta. To kai fa, kai da kake sallah, me na ɗora gunki a dashboard ɗin motarka? Me na ɗora gunki a kan teburinka na ofis? Me na ɗora gunki a teburinka na falo? Kana musulmi, haram. Da kakkafe hotuna, ko hoton waye kuwa, ko naka ne, ko na shugaban ƙasanka, ko na malaminka, duk inda yake akwai hoto a rataye, ka tabbatar mala'ikan mutuwa, ai mala'ikan rahama ba zai shiga wurin ba. Innal mala'ikata la tadkhulu baitan fihi kalbun wala sura. Lalle mala'ikun Allah ba sa shiga duk gidan da yake akwai kare ko akwai hoto ko mutum mutumi. To in dai kake zaune kana rayuwa a wurin da mala'ikan rahama bai zai shiga ba, me riba? Ka cuci kanka. Amma sai ga mai gida ya ɗau hotonsa lokacin yana matashi da gilas ɗinsa da tarin gashi, an riƙe an ajiye. Jahilci ne wallahi. Ilimi ya zo, ku kautar. In ma tarihin za ka yi, ka sa shi a buhu, hoton sa shi a buhu ka rufe shi, duk da aka zo duba a duba, ko ka sa shi a album ka rufe shi. Amma matuƙar a rataye yake, a makale yake, wallahi mala'ikan rahama bai zai shiga ba. Mala'ikan mutuwa kam zai shiga, ko ma mai ka saka shi kam zai zo ya ɗauke ka. Amma na jin ƙai, na jin ƙai haka kare, duk wanda yake kiwon kare ya ajiye kare a gidansa, a shi ɗan zamani ne ya ajiye kare, ko ɗan gidanka ya fi ƙarfinka, yaronka ya ajiye ma kare, Alhaji ka tabbatar mala'iku sai dai su wuce ta ƙofar gidanka, ba za shiga gidanka ba. Kar mutum ya kuskure ya bari wani jahilin yaro ya zo ya masa rashin hankali, ya ɗauko maka karnuka ya zuba maka su a gida. Ina ruwanka da kare? Malaka walahu, ina ruwanka da shi? Ka rabu da shi. Dabba ce mara albarka.
Dabba ce mara albarka. Ku daina ajiye karnuka. Mutum ya gina gida ya kashe biliyoyin kuɗi, Allah ya masa rufin asiri, Allah ya taimake shi, ya masa arziki, sai kuma ya zo ya yi wanka da ruwan kashi, sai ya ɗauko ƙaton kare sai ya ajiye a gidan. Mala'ikan rahama bai zai shiga gidanka ba, ka cuci kanka. Yanzu wata ɗabi'a da ake yi hatta a ƙasashen Larabawa fa, musulmi, wallahi sai ka ga ɗan Balarabe musulmi ya tara gashi, ya saka gajeren wando, ya sayi kare, yana yawo da kare a gari, a ɗaura wa karen sarƙa. Ƙasashen Larabawa. Ku da Allah ya girmama ku da zuwan annabi, ku da Allah ya ba ku canjin wannan, to wai tun da Turawa suna yi, ɗabi'a ne na Turawa suna yawo da karnuka, a gaba Ture yana ta yawo da kare yana ɗaure da shi, wai wannan burgewa ne. Ko mutum ya sayi mota mai tsada, a kujerar gaba sai ya yi wa kare wajen zama. Hatta irin motocin nan da ake sayowa na kwatano-kwatano na wani lokacin ka siyo su, za ga akwai gashin kare a ciki, saboda su a ciki suke sa karnukansu, duk inda za su je da kare suke yawo. Wannan su ɗabi'ar su ce, al'adar su ce, addinin su daban, kai naka daban. Su su je su yi nasu, kai kuma kai ma kai naka. In za ka yawo ka ɗauki tinkiya ka ɗaure bakwai ta yi, ko ka samu yar akuyar ka ka ɗaure, ba wanda zai ma magana. Amma why sai kare? Me yasa sai kare? Ka manta da abin da annabi ya faɗa? To haka ake yi yanzu. In mace ce ita ma ta sa gajeren wando ta ɗaure kare tana yawo da shi. Ga waya a hannu mai tsada, ga igiyar kare ana yawo da shi. In za a je shago sai a tafi da kare. In za a tafi yawon exercise, shaƙatawa ko exercise motsa jiki, sai a tafi da kare. In zai sha ruwa a shiga shago a sai mai ruwan roba. Kare fa, ruwan roba. Da idona wallahi na ga wani mutum yana abin a nan ƙasar, musulmi, ya je ya sayi ruwan roba, babban roban nan, da karensa a mota, ya buɗe yana tultula masa. Kuɗinsa ne, ya za ka yi da shi? Imaninsa kenan, abin da ya yarda da shi kenan. Kai ba zikirin kirki ba, kai ba salatin annabi ba, kai ba tuba ba, kai ba kaza ba. Waɗancan mutanen suna ɗabi'unsu haka suke, al'adarsu haka suke. To kaifa wannan al'adanka ne? Yaya mutum zai zama mai rauni, shi ba zai raya tasa al'ada ba sai ba al'adan wani, kuma al'adan wani da ya saba wa addininka? Kullum ku sha'awa kuke ku rinka koyi da maƙiyanku kullum. Kai ba za ka tambaya a gaya maka mai addini ya yadda ka yi ba? To Allah ya gane da mu. Yanzu an gane a ma'anan waɗannan waddan wasuwa wa ya gusa wa ya wuƙa wa nasara ko? To ko karantawa aka zo kaji sunan gumaka ne, amma asalin su mutanen kirki ne, aka yi musu mutum mutumin su, daga baya aka bauta musu. Da aka kar wani nan gaba ya ce dan a tuna da wane, ka san mu ma muna yi aiko, ai wane yayi abin kirki, dan a tuna da shi, kar a manta da shi, bari a zana hotonsa. Haram ne, haram ne zana wani, ka zana hoton wani ka kafe shi ko ka ajiye wai dan a tuna a tarihi. Asalin bautar gunki kenan. Asalin meye dalilin fara bautar gunki? Wannan sassaƙe-sassaƙen da zane-zanen. Kai kana da tabbacin shedan ba zai yaudari mabiyanka daga baya a zo a bauta musu ba? Kuma yanzu ma yanzu mutanenmu ba akwai wanda suke zuwa su sa hoton wani ba in za su yi addu'a su roƙe shi? A yanzu ɗin nan akwai waɗanda ake musu haka a cikin malamai na addini da suka yi wani zamani a wani zamani. Idan mutum zai yi roƙon Allah sai ya sa su a gaba, Sai ce a ai waɗannan bayin Allah ne, su ne za su yi maka hanya ka je wajen Allah. Sai a roƙe su ba a roƙi Allah ba. Shirka kenan. Do Allah ku gane wannan, kuma shine amfanin sauraron ilimi, kuma shine amfanin zuwa makaranta. Sai ya ce suratu qul uhiya ilayya, aljinni kenan. Mala ya ce qala ibn Abbas libada a awanan yakhsa naqsan. Suratu qul uhiya ita ma dai yar Makka ce, tana da ayoyi 28. Qul uhiya ilayya, ga ya musu an yi wahayi zuwa gare ni. Haka Ibn Abbas ya ce. Sai kalmar libada, menene libada? Shine awana, taimako, mai taimakawa, aun shine az-zahir. قال حدثنا موسى بن إسماعيل قال حدثنا أبو عوانة عن أبي بشر عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال انطلق رسول الله صلى الله عليه وسلم في طائفة من أصحابه عامدين إلى سوق عكاظ، وقد حيل بين الشياطين وبين خبر السماء، وأرسلت عليهم الشهب، فرجعت الشياطين فقالوا ما لكم؟ قالوا حيل بيننا وبين خبر السماء وأرسلت علينا الشهب. قال ما حال بينكم وبين خبر السماء إلا ما حدث، فاضربوا مشارق الأرض ومغاربها فانظروا ما هذا الأمر الذي حدث. فانطلقوا فضربوا مشارق الأرض ومغاربها ينظرون ما هذا الأمر الذي حال بينهم وبين خبر السماء. قال فانطلق الذين توجهوا نحو تهامة إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بنخلة، وهو عامد إلى سوق عكاظ، وهو يصلي بأصحابه صلاة الفجر. فلما سمعوا القرآن تسمعوا له فقالوا هذا الذي حال بينكم وبين خبر السماء. فهنالك رجعوا إلى قومهم فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا. والأوهي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. وأنزل الله عز وجل على نبيه قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن هذا قرشي وإنما أوحي إليه قول الجن. موسى ابن إسماعيل التبوذكي شيني مالم إمام البخاري أو أن رواية دقى أبو عوانة شيني الوضاح اليشكري، دقى أبي بشر شيني جعفر ابن أبي وحشية الواسطي البصري، دقى سعيد بن جبير، دقى ابن عباس. Yace wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya tafi, in talaqa Rasulullah sallallahu alaihi fi ta'ifatin min ashabihi, cikin sahabbansa, jama'a cikin sahabbansa, amidina ila suqi Ukaz, suna nufa, amidina qasidina kenan, suna nufin su tafi kasuwar Ukaz. Wata kasuwa ce ana ce da ita wato Ukaz, ko ka ce taro ne, wani mausimi ne, wani taro ne, wani biki ne, kamar irin a ce ana trade fair duk shekara ko. To shi ma Ukaz ɗin Larabawa suna haɗuwa, yana cikin manya-manyan tarurrukan suna haɗuwa wannan guri. A wani wuri ne da dabinai a wani kwari tsakanin Makka da Ta'if.
Tsakanin Makka da ina? Da Ta'if, shi Ukaz ɗin kenan. Sai su je watan Shawwal gaba ɗaya sai su zauna wurin, a ta harkoki. Nan ne Ukaz. A sassaya, a yi ta sayarwa duk kayayyaki, a nan ake haɗuwa a Ukaz, a yi ta siya ana sayarwa, kuma masu alfahari da masu waƙoƙi na Larabawa, masu nuna jarinta, a zo a yi ta nunawa, ya tafakharun. To manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya je wajen. Yaushe ne ne lokacin da manzo Allah ya fito ne sallallahu alaihi wasallama zai je Ta'if, ya dawo shekara ta 10 daga aiko shi a matsayin annabi sallallahu alaihi wa sallam. A wannan lokacin ne ya je wannan wurin. To wasu malamai suka ce a cikin hadisin nan akwai 'yar matsala kaɗan, saboda an ce a fi ta'ifatin min ashabi, manzo Allah yana tare da wasu cikin sahabbansa, kuma aka ce a lokacin da ya tafi Ta'if ba kowa a tare da shi. Kun gane? A hadisin an ce fi ta'ifatin min ashabihi, kuma tarihi ya nuna lokacin da zai je Ta'if to shi kadai ya tafi, ba kowa in banda Zaid bin Harisa, ba kowa daga shi sai Zaid bin Harisa ne. To yanzu ya za a yi da wannan kisar? Sai aka ce ayya, ai ba sau ɗaya ya je Ta'if ɗin ba, akwai lokacin da zai tafi ya ɗauki sahabbai sun tafi tare. Kenan kissar ba sau ɗaya ta faru ba, kissar ta yi ta'addudi, ta maimaitu. Ko kuma eh haka ne, lokacin da zai tafi Ta'if daga shi sai Zaid bin Harisa suka tafi, amma da ya dawo wasu cikin sahabbai sun je sun tare shi, sun haɗu da shi a hanya. Kaga ba damuwa ai ko? To a lokacin an shiga tsakanin shaidanu da khabarus sama, da shaidanu suna sato maganar Allah, suna sato wahayi, sai su wani ya haukan wani, wani ya haukan wani, wani ya haukan wani, sai ta matakala, sai ta matakala, sai sun jiyo maganganun da mala'iku suke khabarus sama. To sai aka jefe su da me? Da taurari. Shine zaka tauraro kamar wuta fiw ɗin nan. To wannan kibiya da ake faɗa tauraro yana yi, aljanu ne, shaidanu ne ake harba, ake jifa, saboda wani kan wani suke, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, wai sai sun je can sama su sato labari. Wannan sai gaya na ƙasar shi, ai an ce kaza, wannan ma ya ce an ce kaza, wannan ma ya ce an ce, har sai an zo ƙasa. To shine Allah yake jifan su da tauraro, an gane ke, shine shuhuba da Allah ya faɗa. An gane ko? To amma abin da riwayoyi suka tabbatar shine wannan abin ya faru ne tun farkon turo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan wato alhailula baina khabar sama wa shayatin. Ina fata ana fahimta. To dai wannan da yana nuna mana kisoshin nan guda biyu ne, wancan daban ne, wancan daban. Zuwan aljanu sauraron alqur'ani da suka yi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan kafin annabi ya tafi Ta'if ne. Aljanu sun je sun saurari karatun ƙur'anin annabi yaushe? Kafin annabi ya tafi Ta'if da shekara 2. Ku riƙe tarihi. Sauraron da aljanu suka yi wa annabi na ƙur'ani, malamai suka ce kafin ya je Ta'if ne da shekara 2. Kuma wannan bai zai cutar ba cewa ai sun gan shi yana sallah da shi da sahabbansa sallah asubahi. To daman za a ce kamar sallah asuba, amma daman ai annabi sallallahu alaihi wa sallama tun kafin ai Isra'i da Mi'raji ya je ya karɓo sallah, ai an samu yana yin sallah kafin rana ta fito, Sannan kuma kafin rana ta faɗi yana sallah. Ka duba ikon Allah malam. Kafin manzon Allah ya je ya karɓo sallah, ita sallah asalinta ba sai da ya Isra'i da Mi'raji ba, ba sai da ya tafiya ya je sama Allah ya ba shi salloli guda biyar ba. To shi a ɗabi'arsa yadda Allah ya annabi, kafin ya je ya karɓo sallah, to an samu a tarihi haka kawai da asuba sai ya tashi ya raka'a biyu, sannan kuma rana kafin ta faɗi sai da ɗaya raka'a biyu. Wannan a ra'ayinsa haka kawai yake, Allah ya masa ilhamar ya rinƙa yi. Da haka wannan sallar da aka ce an gan shi yana sallah, to ita wannan sallar ce kenan, wanda daman kafin ya karɓo sallah ai yana yi, saboda son sallah da annabi yana son sallah. Allah, Allah ka sa mu cikin masu son sallah. Allah ka ɗauki rayukanmu muna sallah, muna yawan nafila da ibada ya Allah. Da haka faraja'at shayatinu, sai shaidanu suka dawo wajen mutanensu, sai suka ce da su, kai malakum, me ya same ku? Suka ce ai an samu matsala, ai labarin da muke ɗaukowa daga saman muwa mu ɗan gulmata mu kawo ƙasa, ai an samu matsala, an shiga tsakanin mu ba ma iya ɗauko labari. Hila bainana wa baina khabaris sama wa ursilat alaina shuhubu, an turo mana da taurari. Shedan ya gaya musu bayan sun bashi labari dangane da abin da ya faru, ya ce ma hala bainakum wa baina khabarin sama illa ma hadas. Wannan shedan ne ya gaya musu, ai ba wani abin da ya shiga tsakaninku da labarin sama shi abin da ya faru. Wani abu ne ya faru. Aka ce da ba a gadin sama, amma da Allah ya turo annabi, tun da mala'ika yana turo, yana taho da saƙo, sai Allah ya sa wa saman ma tsaro. Ka duba fa malam, da ba a turo manzon Allah ba, babu wani tsaro na musamman da aka sa a sama. Haka suka ce, li'anna sama'a lam takun tukhrasu illa an yakuna fil ardi nabi aw dinullah. Sai bayan da aka samu annabi a bayan ƙasa ko kuma addinin Allah an tsaye da shi, kuma addinin Allah ya yi ƙarfi ya bayyana. Haka Imamu Suddi ya faɗa, Allah ya masa rahama. Ya ce wani annabi ne ya zo, annabi ne ya bayyana, amma ku yi tafiya, fadribu masharik al-ardi wa maghariba, ku yi gabar da yamma, fadribu siru kenan fiha, ku je ku yi ta tafiye tafiye, ku je ku duba ma hadha al-amr alladhi hadath, menene wannan abin da ya faru din. Fantalaqu fadarabu masharik al-ardi wa maghariba, suka yi ta yawo, suka yi ta tafiya gabar da yamma. Yanzuruna ma hadha al-amr alladhi hala bainahum wa bain khabri sama, suna duba su ga wai me ya shiga tsakanin su da labarin sama, wahayi. Qala fantalaqa, sai shedan ya tashi. A shedan yake cewa fantalaqa alladhina tawajjahu nahwa Tihama, shedanun da suka fuskanci Tihama. Tihama sunan wani wuri ne. A suwaye waɗannan? Aljanu ne cikin aljanun Nasibina, jinnu Nasibin. Suka tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka tarar da shi bi Nakhla. Shedanu wannan qala fantalaqa alladhina tawajjahu nahwa Tihama, ma'ana shedanun jinnu Nasibina suka tunkari annabi sallallahu alaihi wa sallama, suka tarar da shi a wani guri da ake ce da shi Nakhla. An gane ko? Nakhla, tsakanin Nakhla da Makka tafiyar dare ɗaya ne ake zuwa. Wa huwa amidun ila suqi Ukaz, ya nufaci zai tafi wannan kasuwa da na muku bayani ta Ukaz. To shine wa huwa yusalli bi ashabihi salatul fajr, yana yin sallah asubahi. Falamma sami'ul qur'ana, yayin da suka ji alqur'ani, tasamma'u lahu, sai suka saurara. Tasamma'u lahu, takallafu, wato sama'ahu. Sai su a'a, me wannan? Ai kun ji Shine Allah ya ce wa israfna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran a cikin Ahqaf. Wa israfna ilayka nafaran min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzir qalu inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqin mustaqim. Suka ce ya qaumana ajibu da'i Allah. To sun ji wannan karatu da annabi yake yi, sai suka saurara, ka ce habba, ashe labari ne ake kawo annabi daga sama, gashi nan wahayi ne ake masa. Daga jin wannan kawai sai suka yi imani. An situ suna falamma hadaruhu qalu ansitu. Allah ya ce wallau ila qaumin munzirina, suna jin daɗin Qur'ani kawai suka koma wurin su. Mutanen suka ce kai muna muku gargaɗi, inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa, ai mun jiyo wani littafi da aka saukar da shi bayan Annabi Musa, musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi, yana shirba zuwa gaskiya da kuma hanya wacce take mai gaskiya. Da haka ku amsa wa da'i Allah, ajibu da'i Allah. Kaga suna zuwa suka yi imani. To daga nan ne malamai suka ce kunna ƙur'ani a ji shi, a buɗe sautin ƙur'ani a ji shi da'awa ne. Wani in ya ji sai ya ratsa shi. Wallahi ana ba da labari aka ce wani ko in yamuri ne ko wani mene, kullum wani mai shago yana kunna ƙira'a, inyamurin nan yana ɗan wucewa, yana ɗan wucewa. Wata ran ba a kunna ba sai ya ce yau ya ba a kunna wannan abun mai daɗin nan ba. Arne ne ba, ya ji ana karanta shi malam. Sai ya ce a kana so ne? Yana so. A taƙaice dai ya mai da wannan abu yana jin daɗi, in ya ji ƙur'anin nan sai ya ji daɗi. Ashe Allah ya rubuta mai shirya. Ya ce kai, wai wannan daga ina ne wannan? Sai aka ce ai wannan shine maganan Allah, ai maganan Allah ne wannan. Shi wannan haka yake da daɗi. Aka fara fassara masa kawai sai ce kai, wannan addinin naku ya fi namu gaskiya, mu a namu babu wannan gaskiya, mu kiɗa ake yi. In an je coci ai ta kiɗa, ai ta runguma mata ana tsiya. Ya ce kai, kawai ya karɓi kalmar shahada. Ashe shi kunna ƙur'ani ko a mota, ka kunna ƙur'ani ko a gida, ka kunna ƙur'ani ko a shago, ai da'awa ne, ai alheri ne. Kuma ku ji wani abu, duk inda ake karanta ƙur'ani albarka ce take sauka. Amma yanzu mu lalace, ana kuna kashe da kashe kashe, da an kuna ya ce a kashe a kashe a kashe. Kullum gidajen ku a cike suke da gidajen rediyo ana kunna waƙe-waƙe, su ba ku ce a kashe ba, amma ba kwa son jin ƙur'ani. Yanzu akwai tasha fa, duba Saudi ƙur'ani ɗin nan 24 hours gaba ɗaya ƙur'ani ake kunnawa. Akwai Almajid, ƙur'ani ne 24 hours ƙur'ani a satellite, komin ƙarfe 3 ko ƙarfe 1 ko yaushe, ko da rana ko da daddare. A ƙasashen Larabawa akwai gidajen rediyo da ake gaba ɗaya ƙur'ani ne ake kunnawa kullum. Mu ko sai dai kiɗa kiɗa. Akwai inda kawai daman zaka ji an ce ai FM ne yayi kiɗa. Yahudawa sun gama da mu. Wani yayi ya buɗe gidan rediyon ya ce ai ta sa ƙur'ani albarka ta ta yaɗuwa a gari, ba zai yi ba. Ba mamaki ma a kawo wata doka a ce ai ba zai yi ba, ya zaka zo kai ta sa ƙur'ani kullum a ƙasar mu? Muna musulmi, ƙasar mu, garin mu, amma ba za su bari mu yi addini ba saboda raunin imanin mu. Da haka ku saka ƙur'ani a motocinku, ku saka ƙur'ani a gidajenku, ku saka ƙur'ani a shagunanku. Alheri ne kunna ƙur'ani, a ji shi kawai ana sauraron sa. Duk inda ƙur'ani yake sauka, yake karantawa, ake karanta shi, Allah yana saukar da ƙur'ani, Allah yana saukar da ni'ima, Allah yana saukar da nutsuwa, Allah yana saukar da albarka. Kai yanzu baka son gidanka, Allah ya saukar maka da albarka. Kai yanzu ɗakinka da kake bacci baka son ƙur'ani, Allah ya saukar maka da albarka.
Amma mutum ya kunna kiɗa ya kwana yana jin kiɗa dan bala'i, ka ce arne. Ka kwana a ɗakinka kana jin kiɗa, motarka kullum kiɗa, ba a jin ƙur'ani, kana musulmi ɗan musulma. Ƙur'ani sam a'a. Amma inda aka ci gaba za ga ko taron aure ake kona sai a kunna ƙur'ani a ta jin ƙur'ani. Inda aka ci gaba suke da addini, ko gidan mai ne sai ga an kunna ƙur'ani. Da sassafe suna neman albarka, da su buɗe da ƙur'ani suke buɗewa. In an gama za a rufe sai a kunna ƙur'ani. Amma musulmi yau duk an raba su alaƙa da ƙur'ani, an haɗa su da shiɗanci. Allah ya kare halinmu, Allah ya gyara mana halinmu. Sai suke cewa fa amanna bihi, mun yi imani da alƙur'ani, walan nushrika bi rabbina ahada. Yace fa qalu hadha alladhi hala bainakum wa bain khabari sama. Fa hunalika raja'u, daga nan suka juya ila qaumin, zuwa ga mutanen su. Fa qalu ya qaumana inna sami'na qur'anan ajaba. Suka ce ya mutanen mu, mun fa jiyo wani abun karanta mai ban mamaki, ga fasaha, ga ma'anoni, yahdi ila rushdi, yana shiryarwa zuwa ga imani da daidai. Fa amanna bihi, mu kan mun yi imani da shi. Kaga aljanun nan daga da suna kan kafirci, yanzu daga jin qur'ani sun yi imani. A ina suka ji? Rera shi annabi yake da asuba. To daga nan aka ce lalle a asuba ana so a rinka rera qur'ani, a rera shi sautin ya yadu. Yanzu da annabi bai karanta da ƙarfi ba saji, ai ba za su ji ba. Suka ce mun yi imani, ba za mu yi shirka da Allah ba. Wa anzalallahu azza wa jalla qul uhiya ilayya. Yace daga nan Allah ya saukar da qul uhiya ilayya annahu sama'a nafarun min aljinni. Wannan nafarun min aljinni shine jinnu nasibina kenan, aljanun garin nasibina su ne suka tarar da manzon Allah yana yin sallah sallallahu alaihi wasallam. Kuma nafar nan da tsakanin su uku ne zuwa 10, tsakanin su uku ne zuwa 10. Ibn Abbas ya ce wa inna ma uhiya ilaihi qawl aljin, an mai wahayin maganganun da aljanun suke faɗa, suka ce kaza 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 sauransu, abin da suke gaya wa mutanensu. To wannan kenan. Lamma qama annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alaihi libada qul inna ma ad'u rabbi wa la ushriku bihi ahada qul inni la amliku lakum darran wa la rashada qul inni lan yujirani min Allahi ahadun wa lan ajida min dunihi multahada illa balagan min Allahi wa risalatihi wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannama khalidina fiha abada. Duk cikin ul'uhiyya. To wannan shine ƙarshen abin da malam ya kawo mana. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe muna neman afuwa da rangwamen Allah ta'ala. Sati mai zuwa insha Allah za mu tashi tafsirin suratu al-muzammil, suratu al-muzammil. Wannan yake cewa menene hukuncin mutum yana sauraron alkur'ani kuma yana salatin annabi, in kunna karatu kuma yana salati? A sai dai abu guda ɗaya, amma zai iya sa ƙur'anin a gidansa don neman albarka. Wannan ƙur'anin ya kunna shi ne don sautin ya yaɗu a gidansa ko kuma wani ya ji. Shi ba ya kunna don shi ya ji ba, don a yanzu ya shagaltu da salatin annabi. Amma ka kunna ƙur'ani kana bibiyan ƙur'anin kana ji kuma kana salatin annabi, to kaga ai ka raba hankali. An gane? Ana so shi kan salatin annabin ka bashi lokacinsa, ka yi cikin natsuwa, sannan ƙur'anin shi ma ka bashi lokacinsa, ka rinka bibiyar ma'anoninsa. Allah ya mana afuwa, Allah ya yafe mana, Allah ya samu cika da imani. Wa bi hadzal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.